HBC.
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 Ke gabatar muku da
Illoli 10 da ke tattare da shan ruwan sanyi. Illoli 10 da ke tattare da shan ruwan sanyi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsu da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau wannan channel mai albarka zai yi bayani ne tattare da wasu illoli guda 10 da ke tattare da shan ruwan sanyi. Domin akwai lokutan da dama da idan aka sami yanayin zafi ko kuma an samu rana, to mutane kan nemi ruwan sanyi, wasu ma har mai ƙanƙara suke sha. Kai akwai waɗanda komin tsananin sanyi da ake yi ma sukan sha ruwan sanyi wai saboda sun riga sun saba. To a gaskiya shan ruwan sanyi yana da matuƙar illoli. Duk da cewa lokacin zafi idan aka nemi ruwan sanyi ko aka samu waje mai sanyi aka zauna yakan rage raɗaɗin zafi da ake ji, amma malaman kiwon lafiya sun bayyana cewa yawaita yin hakan na matuƙar cutar da lafiyar ɗan adam. Malamai masana akan harkar lafiya sun bayyana cewa yawaita shan ruwan sanyi ko kuma zama a wuri mai sanyi kan sa kamuwa da cutar haƙarƙari ko sanyin ƙashi da toshewar murya da mura da dai sauran dangogin da sanyi kan haifarwa. Domin gujewa kamuwa da waɗannan matsalolin, kamata ya yi a rage yawan shan ruwan sanyi ko ma a daina sha gabaki ɗaya, kuma a daina zama a waje mai sanyi, musamman mu a nan yanzu haka an shiga yanayi na sanyi, to mutum sai ya nemi abin da zai kare shi daga wannan sanyi. To ga wasu matsaloli da shan ruwan sanyi ke haddasawa. Na farko, akan kamu da mura. Mura dai kowa ya santa da irin illarta da yadda take hana mutum sakat. To shan ruwan sanyi na haddasa mura. Abu na biyu, akan kamu da sanyin ƙashi, wanda a bidiyoyinmu na baya mun faɗi illoli da sanyin ƙashi ke haddasawa, musamman yakan rage ƙarfin maza kuma yakan sa ƙashin mutum ya karkace, wanda wannan sanyin ƙashi shi ake cewa rheumatism. Sannan kuma na uku, sanyi kan toshe wa mutum murya ta haddasa cutar maƙogwaro wadda muryar mutum ba ta dinga fita ba. Na huɗu, akan haifi yaran da ke ɗauke da cutar haƙarƙari idan har uwarsu tana shan ruwan sanyi yayin da take da ciki. Sai na biyar, yawan shan ruwan sanyi na rage ƙarfin mazakuta, wato ƙarfin namiji, sannan yana hana mace mai ciki haihuwa. Yana kawo ciwon ƙoda, yana haddasa ciwon kai mai tsanani. Na takwas, shan ruwan sanyi na saurin busar da ruwan jikin mutum, ma'ana shan ruwan sanyi baya kashe ƙishirwa. Kana sha nan da nan ruwan jikinka zai dinga bushewa, sannan nan da nan za ka dinga jin ƙishirwa, don haka sai kai ta shan ruwan sanyi kuma cutar tana ƙaruwa. Yana lalata tsarin hanjin mutum, inda haka ke hana abinci narkewa a cikin sauƙi. Yana rage ƙarfin jiki. Kamar yadda dama aka faɗa, rheumatism yakan sanya rashin ƙarfin jiki. To sanyi, in dai sanyin ƙashi ya kama mutum, dole ƙarfin jikinsa zai ragu. Don haka sai a kula. Da dama ma masana sukan yi bayani game da fa'idar shan ruwan ɗumi ko shan ruwan zafi. A saurare mu a bidiyo na gaba domin a ji fa'idar shan ruwan ɗumi ga lafiyar ɗan adam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.